من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله والذين آووا ونصروا أولئك بعضهم أولياء بعض. والذين آمنوا ولم يهاجروا ما لكم من ولايتهم من شيء حتى يهاجروا. وإن استنصروكم في الدين فعليكم النصر إلا على قوم بينكم وبينهم ميثاق. والله بما تعملون بصير. بسم الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، وكل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخواني وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
السلام.
Ce gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan rana ta 8 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1445, lissafin Nasara 'yan mishan. Yau muna 18 ga watan uku, shekara ta 2024. Har yanzu bayan Allah suna ta aiko da gudunmuwa ta marayu. Ku ci gaba da taimakawa marayu, Allah ya wa rayuwarku albarka. Ku ci gaba da taimakawa marayu, Allah ya taimaki 'ya'yanku ranar da 'ya'yanku za su zama marayu. Ku ci gaba da taimakon marayu, Allah ya yaye mana musibin da muke fama da su, waɗanda babu mai iya yaye mana su sai Ubangijin da ya kaddaro zuwansu. Ku ci gaba da taimakawa marayu, Allah ya wa 'ya'yanku albarka. Ku ci gaba da taimakawa marayu, Allah ya azurta mu da makwabtaka da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam a aljanna firdausi ranar tashin alkiyama. Hanya mafi sauƙi da ake makwabtaka da Annabi shine taimakon maraya. Ga gidanka, ga gidan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. In mai gida ya fito, kai zaka fara yin jinjina. Allah ya sa muna cikin wanda Allah zai yi wannan karama. Akwai Alhaji Mai Nasara Isaka Katanga, ya aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 300,000. Allah ya saka masa da alkhairi. Kamar mun samu gudunmuwar marayu daga wani suna mai kama da wannan a cikin wannan Ramadan ɗin. Allah ya dukiyarsa albarka, Allah ya rayuwarsa albarka. Akwai Adamu Dukko, ya aiko marayu gudunmuwar naira 150,000. Allah ya dukiyarsa albarka, Allah ya rayuwarsa albarka.
Amin.
Kar Allah ya bari ya ga bakin ciki a cikin zuriyarsa.
Amin.
ADM Motors Limited sun aiko wa marayu gudunmuwar kuɗi ₦100,000. Ya Allah, wannan kamfani Allah ka masa albarka. Jagororin kamfanin da ma'aikatan su Allah ka masa albarka.
Amin.
Maimuna an Hawwa'u Zubairu Maina, wayannan mata su biyu sun aiko marayu gudunmuwar kuɗi ₦100,000. Allah ka yi musu albarka.
Amin.
Allah ka yi wa dukiyarsu albarka. In suna da miji, Allah ka masa albarka. In babu, Allah ka ba su mai albarka. Idan suna da 'ya'ya, Allah ka musu albarka. In ba su da 'ya'ya, Allah ka ba su 'ya'ya masu albarka.
Amin.
Abdul Malik Shaiba Afegbo, Abdul Malik Shaiba Afegbo ya aiko marayu gudunmuwar kuɗi ₦300,000. Allah ka yi masa albarka, ka yi dukiyarsa albarka, ka yi zuriyarsa albarka. Da mu da su duka Allah ka azurta mu da shan ruwan alkausara da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Magaji Aliyu Mafindi ya aiko marayu gudunmuwar ₦50,000. Allah ka masa albarka, ka yi dukiyarsa albarka, ka yi zuriyarsa albarka. Faruk Aliyu Zarewa ya aiko marayu gudunmuwar kuɗi ₦50,000. Shi ma Allah ka yi dukiyarsa albarka, Allah ka yi rayuwarsa albarka. Akwai Ma'azu Imran, shi ma ya aiko marayu gudunmuwar ₦50,000. Allah ka yi dukiyarsa albarka, ka yi rayuwarsa albarka. Akwai Aminu Muhammad Sani ya aiko marayu gudunmuwar kuɗi ₦30,000. Ya Allah ka sa da mu da shi aljanna firdausu ta zama kuma mu ranar tashin alkiyama. Arzika Bilyamin Muhammad ya aiko marayu gudunmuwar kuɗi ₦25,000. Allah ka ƙara masa arziki, ka ƙara wa rayuwarsa albarka, ka ƙara wa dukiyarsa albarka. Wasu mutane su huɗu sun aiko marayu gudunmuwar ₦20,000 20, ₦80,000. Allah ka yi musu albarka, ya Allah ka san su. Allah ka saka musu da mafi alkhairin da kake saka wa bayin ka salihai. Wasu bayan Allah su 12 sun aiko marayu gudunmuwar kuɗi ₦10,000 10, ₦120,000 kenan. Ya Allah, dukkan su ka san su. Allah ka kwashe su ka dora a cikin aljanna firdaus ran tashin alkiyama.
Amin.
Mutanen masallaci sun aiko ₦21,720. Duk wanda ya ba da gudunmuwa cikin wannan gudunmuwa, Allah ka san shi. Allah ka sakanta masa da mafificin alkhairi.
Amin.
Wasu bayan Allah daga masu 200 zuwa ₦5,000 sun haɗa wa marayu gudunmuwar kuɗi ₦190,700. Ya Allah ka saka wa'annan bayan Allah da alkhairi. Allah ka yi rayuwarsu albarka, ka yi wa dukiyarsu albarka. Abinda bayan Allah suka ba marayu gudunmuwa a yau, ₦1,367,420. Allah ka saka wa kowa da kowa da alkhairi. Ya ku bayan Allah, ku ci gaba da taimakon marayu. Allah ba zai gushe ba yana taimakon ku. Mun san irin ayyukan da ake gudanarwa da kwamiti suke gudanarwa. Alhamdulillah, kwamiti ne amintattu, mun gwada su, tested and trusted. Abin da ya kamata suna yi, Allah ka tsare su, ka ƙara wa rayuwarsu albarka.
Amin.
Kuɗin da kuke bayarwa na marayu, babu abin da ake da shi sai taimakon maraya. Na sha gaya muku, da ni da Allah rama mun gaya wa ɗan kwamitin marayu, ko robar ruwa suka saya mana ko fiya wata na ₦50 muka sha a kuɗin marayu, sai mun yi shari'a da su a gaban Allah ranar tashin alkiyama. Kuɗin marayu kuɗin marayu ne. Duk wanda ya ci kwandala ta maraya ya ci wuta balbal a ranar tashin alkiyama. Allah ka ƙara tsare mu. Wayannan marayu abun tausayi, ku ci gaba da tausaya musu, Allah zai tausaya mana gaba ɗaya. Akawun ɗin marayu 000 455 3753. Zan maimaita, 000 300 kenan, 455 3753, bankin Jaiz, account name JIBWIS Orphans and Less Privilege Foundation, Abuja. Allah ya muku albarka. Kamar da kuka gani, majalisin mu yayi babban bako, mun yi babban kamu. Mai girma shugaban jam'iyyar da take gudanar da mulki a Najeriya, jam'iyyar APC, kuma tsohon gwamnan jihar Kano, tsohon mataimakin gwamnan jihar Kano, tsohon ma'aikacin gwamnati, ga yanan dai, ga yanan dai, ga yanan dai.
Khadimul Islam.
Kuma babban title shi ne Khadimul Islam, Alhaji Abdullahi Umar Ganduje CFR. Muna yi wa mai girma shugaban jam'iyya maraba da zuwa wannan wuri. Dama wannan majalisi nashi ne. Idan ba ku manta ba, yau shekara 10 mai girma Khadimul Islam shi yake ɗaukar nauyin wannan tafsiri da ake sawa a Sunna TV, duka ana gani a Afirka. Yau shekara 10, tun muna yi a Kaduna wajen shekara 6, muka taso muka dawo nan birnin tarayya Abuja. Muka ce to yanzu ba an dawo birnin tarayya Abuja, ce har Abuja ma zan bi ku, ni zan ci gaba ɗaukar nauyi, duniya tana gani. Wannan ladarin Allah ya da ba zan rasa ta ba. Ba wannan tafsirin ɗin kadai ba, tafsirin Sheikh Bala Lau, shugaban ƙungiya na ƙasa da ake sawa a Sunna TV, yau sama da shekara 10 mai girma gwamna shi yake ɗaukar nauyi Ake sa shi a Manara TV, mutane suna kallo. Ba shi kare ba, da maluma da yawa. Na faɗa muku shugaban ƙungiya da sakataren ƙungiya saboda title ɗinsu a Izala ne. Shi yasa Sunna TV har suka ba shi title saboda sponsorship da yake yi na masu da'awa a Sunna TV. Allah ya saka masa da alkhairi. Ban yi mamaki ba, an da Ganduje Foundation, wannan bawan Allah ya musuluntar da mutanen da in Allah ya da sun kai mutum 30,000 a Najeriya. Maguzawa da aka musuluntar. Shekarar da aka gayyace ni taron musuluntar da maguzawa 250 na halarta, shugaban Sheikh Balalo ya halarta. A lokacin ana da lissafi ya kai miliyan 20 da wani abu, abin da kai maraya 20,000 da wani abu. So abin da ya karu daga lokacin zuwa yanzu da ban sani ba. Allah rama, ina jin kana wurin, muna tare da Allah rama a wurin. Mai girma tsohon gwamnan jihar Kano Malam Ibrahim Shekarau yana wurin, da sauran manya-manyan maluma. Ranar na ga abun ban mamaki, ba ma guje 250 maza da mata suna tare, duk za a ba su kalmar shahada. Kuma kowa in an ba shi kalmar shahada ko aka ba ta kalmar shahada, za a ba ta sutura. Bayan an ba ta sutura kuma za a ba ta kuɗin da za ta je ta yi jari ta riƙe kanta. Bayan wannan kuma za a gina musu makaranta da masallaci a inda suke. Ranar su 250 aka kawo su a gidan mai girma gwamna, ba gidan gwamnati ba, personal house nashi. A nan ne za a ba su musulunta. Ya ce ita wannan harkar ba ta gwamnati ba ce, personal ce. A kawo gida nake so lada ta shiga da abin da zai ba ku sha'awa, mutum zai zo a ce masa ya sunanta, ya ce jemage. Sai jemage, ya ce jemage ne za ka yi kalmar shahada. Cikin sunayen musulunci wanda kake so? Ya ce a samun Awadu. A ce to Muhammadu Awadu kenan. To daga yanzu jemage ka koma Muhammadu Awadu. Wata aka ce ke ba ya sunan ki? Tace tafasa. Aka ce tafasa dai Farfesa baki sai da ya ce tafasa dai da sirri. Ta ce i tafasa. Ce to Allah ya ƙara wa tafasa albarka. To yanzu tafasa wani hali ake ciki? Ta ce a samu Hafsa. Za ka ji suna iri iri. Akwai wacce sunanta ƙwarya, akwai wanda ya ce sunan shi murhu, wani ya ce sunan shi gatari, wani aka ce ya sunan ka, ya ce kyankyaso. Duk a ranar aka ba su kalmar shahada. A ranar kuma kowa aka canza masa suna. Wallahi suna karɓar kalmar shahada sai ka kamar sifar su ta canza, sai ka kamar ba waɗanda da suna aka ba su kalmar shahada ba ne, sai ka ganin take sun yi kama da musulmai. So irin wannan ayyuka na alkhairi ba za mu gushe ba, muna maka addu'a Allah ya sa albarka. Kwanaki can ya gina da shi da uwar gida sun gina wani katafariyar makaranta a garin Malam Madori. Makaranta ce katafariya benaye. Dishi ban sani ba ko mun je wurin tare da kai. Eh, mun je tare da diji da yan kwamiti. Yanzu haka maganar da ake yi, masu haddan Qur'ani shekara ɗaya suna cikin makarantar, suna haddan Qur'ani shekara ɗaya. Kwanaki sanda muka kai ziyara sun haddace izo 30 30. Na sai zuwa yanzu Allah ya da sun haddace ya kai 40 ko 50. Sun kusa su hada tilawa izo 60 a wannan makaranta.
Yanzu ma akwai wani facilitin irin wannan a Takai, masallaci da makarantu, shi kuma sai bayan sallan nan za a buɗe insha Allah.
Tuni ya mana albishir cewa za mu zo mu karɓa, kada bayan sallah za mu zo mu karɓa, Allah ya yarda.
Insha Allah.
Da masallaci da makaranta. Allah ya kara mana ire-iren su masu aikin addini. Muna faɗin wannan saboda a samu waɗanda za su yi koyi. Kullum ana buƙatar a samu waɗanda za su yi koyi a cikin wato harkar addini. Bai yi mamaki ba da al'umma suka ce khadimul Islam. Allah ya ba da dama a ci gaba da yi musulunci hidima, Allah ya ƙara tsawon rayuwa.
Amin.
Na'am, ana rama, ina muka kwana, ina za mu tashi?
إن الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله والذين آووا ونصروا أولئك بعضهم أولياء بعض والذين آمنوا ولم يهاجروا ما لكم من ولايتهم من شيء حتى يهاجروا.
Gaskiya ne.
وإن استنصروكم في الدين فعليكم النصر إلا على قوم بينكم وبينهم الميثاق والله بما تعملون بصير.
Idan ba ku manta ba, Allah madaukakin sarki ya yi mana bayanin abin da ya faru a yaƙin Badar, har an kammala yaƙin Badar.
Na'am.
Da kuma council na shura da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira akan ya za a yi da fursunonin yaƙi guda 70 da aka kama a yaƙin Badar, kasancewar shi ne yaƙi da farko da aka yi a tarihin addinin musulunci. Mun ji shawarwarin da sahabbai suka bayar, amma daga baya shawarar wa Allah madaukakin sarki ya goyi baya, muka ce shawarar Sayyidina Umar radiyallahu anhu shi ne Allah ya karɓi ya goyi bayan shawarar shi. Shi yasa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce innahu kana fil umami qablakum al muhaddathun, fa in kana fi ummati fa in yakun fi ummati wahidun fa Umaru.
Sallallahu alaihi wasallam
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al'ummar da suka gabace ku a cikin su ana samun wasu bayan Allah, wasu wato bayan Allah nagartattu da Allah yake musu ilhama. Allah yana yin zance da su ta hanyar ilhama, Allah yana musu ilhama.
Na'am.
Abin da ake cewa ilhama wato kamar wani wahayi ne, wani tunani da Allah madaukakin sarki zai jefo maka a cikin zuciyarka. Kamar kana zaune a cikin ɗaki kana shan fura, ɗaki rufi da ƙasa, kawai sai ka ji an ce maka, kamar an ce maka tashi ka fita waje. Kana tashi kana fita sai ka ga rufin ɗaki ya ruguzo, ai sai ka dafa ƙirji ko ka ce mai Allah ya cece ni. To irin wannan tunanin da aka jefo maka ba wani maka magana ba, kai zumbur ka tashi ka fita. To ilhama yayi kama da haka. Ina fata an fahimci wannan. Wani tunani ne Allah yake jefawa a zuciyar bawa sai ta yi daidai da abin da Allah madaukakin sarki yake so. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan a cikin wannan al'ummar akwai wanda yake cikin irin waɗannan mutane muhaddathun, ya ce to Sayyidina Umar ne. Shi yasa Imam al-Bukhari ya ruwaito da maluma da littattafai da dama, Sayyidina Umar yake cewa wafaqatu rabbi fi salasin.
Na'am.
Na yi muwafaqa da Ubangiji na a cikin lamurra sa uku.
Na'am.
Yace na farko na taɓa zuwa na samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, nace ya Rasulullah, idan muka yi dawafi me zai hana mu rinka yin sallah nafila a maqamin Ibrahim? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa to ya ji shi. Amma manzo Allah yana yin ibada wace Allah bai shar'anta ba, sai wace Allah ya shar'anta. Ba daɗe ba sai ga Allah madaukin sarki ya saukar da aya wa iz ja'alna al-baita masabatan lin-nas.
وإذ جعلنا البيت مثابة للناس وأمنا واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى.
Sai ga Allah ya ce to daga yanzu ku rinka yin sallah a maqamin Ibrahim duk sanda kuka kammala dawafi.
Na'am.
Wa ya fara kawo wannan shawara?
Umar.
Tunanin waye ya fara?
Na'am.
Ba ka gane wannan tunanin daga Ubangiji ba ne? Wannan tunanin daga Ubangiji ne. Yace bayan wannan na taɓa zuwa na samu manzo Allah na ce ya Rasulullah, ka bar gidanka kowa yana shiga yayi magana da iyalinka. Mutane kowa na iya samun na ƙwarai, ana iya samun wanda ba na ƙwarai ba. Ni ina ganin ka daina barin matanka suna magana da kowa sai idan matan sun sanya hijabi, suna cikin hijabi tukunna kamin ka bari wani yayi magana da su. Ba kowa ya kamata a rinka bari yana shiga cikin gidanka ba ya Rasulullah. Nan take sai ga Allah ya saukar da aya a cikin suratul ahzabi. Allah madaukakin sarki ya ce ya ku da suka yi imani kada ku shiga gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce illa an yu'zana lakum ila ta'amin ghayra nazirina inahu.
يا أيها الذين آمنوا لا تدخلوا بيوت النبي إلا أن يؤذن لكم إلى طعام غير ناظرين إناه ولكن إذا دعيتم فادخلوا فإذا طعمتم فانتشروا فإذا طعمتم فانتشروا ولا مستأنسين لحديث إن ذلكم كان يؤذي النبي فيستحيي منكم والله لا يستحيي من الحق.
Aha. Aha.
وإذا سألتموهن متاعا فاسألوهن من وراء حجاب.
Why?
ذلكم أطهر لقلوبكم وقلوبهن. وما كان لكم أن تؤذوا رسول الله ولا أن تنكحوا أزواجه من بعده أبدا إن ذلكم كان عند الله عظيما.
Allahu akbar.
الله أكبر.
Allahu akbar.
الله أكبر.
Sai ga Allah madaukin sarki ya sauko da aya ta gaskata maganar Sayyidina Umar. Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku suka imani, la tadkhulu buyutan nabi, kar ku ƙara shiga gidan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam illa an yu'zana lakum, sai an ba ku izini.
Sallallahu
Sai an ba ku ne izini. Daga nan aka sa doka shiga gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu
Kai ba ka ga gidanka, kar ka riƙa barin kowa yana shiga. Sai an ba shi ne, sai an ba shi izini. Shi dan boko babu ruwan shi. Yanzu dan boko da zai zo ya samu matarsa tana cin abinci da abokin shi, ya dawo daga tafiya ƙarfe 12 da dare, ransa ba zai ɓaci ba. In ya zo ya same su suna shan shayi ana dariya a dining table, sai ya kalle su ya ce hi. To wani dan boko da bai gane sunna ba ne. Dan boko da bai gane sunna ba zai ta kai ka je ka ci abinci tare da matarsa ba. Allah ka gafarta mana. To ƙarshe sai Allah ya ce fa idza sa'altumuhunna mata'a, duk sanda za ku tambayi matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wani abu, fas'aluhunna min wara'i hijab, ku tambaye su ta bayan hijabi, sai sun sa hijabi tukunna kamin ku yi magana da su. Ya Allah, matan ne baka yarda da su ba ko sahabban ne baka yarda da su ba? Allah ya ce a sai Allah ya ce zalikum atharu liqulubikum wa qulubihinna.
ذلكم
Wannan shine yafi tsarki a cikin zukatanku, sannan shine yafi tsarki a cikin zukatan wa? A cikin zukatan matan. Shi yasa mace tana da murya guda biyu. Akwai murya ta in tana magana normal, wannan muryar ba al'aura ba ce. Akwai muryar ta in tana magana lokacin da matar ta kalla ta yi motsa, yadda take lankwashe murya tana kisisi na haka da muryar. To ita irin wannan muryar al'aura ce. Menene? Al'aura ce. Ba a rufe magana da kowa ba sai wa? Sai mijinta shi kadai.
Na'am.
Wani zai ce malamin ta na islamiyya ba, har malamin ta na islamiyya da waccan muryar mai kaushi kaushin nan da ita za ta yi ko fatawa za ta yi, ana gafarta malam. Ya ce menene? Ban gane menene ba, tambaya ce. Zai natsu ko ba zai natsuwa? To amma kin je kina wani lankwashe murya, ayya akramakallah, ayya hadisin ne ban gane ba. Wani hadisi yana cikin buguyatu. Munafikar Allah za ta jefa kanka a ruwa, sallame ta sai da dare mata. Sai na Umar ya ce matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sun haɗa kai wajen kishi, suna ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wahala. Kusan mata akwai ne, akwai kishi, haka Allah ya yi su. Ba namu ne yanzu aka fara da su ba. Sun zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akwai kishi har cikin matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, har su Aisha, su Sauda, su Hafsa, su waye an yi kishi a cikin gidan, su Zainab, su Juwairiya. To wacce mace ce ta saura da ba za ta yi kishi ba? Sai dai kawai abinda ba a yarda ba shine kishin ya sa ta saba wa Allah, wannan haramun ne, ba a yarda ba. Amma dan kai kishi normal kishi, wannan ku bata ne, ku bata uzuri. Shi yasa idan kana da mata dai kace zaka karo, to sai a hankali. Diji haka ne. To in ba kai sa abu za ta gamsu ba. Bayan ka zo kun gaisa, ka ce to da kin ga da muke fama da rayuwa, muna gidan haya, yanzu Allah ya buɗa mana, gashi a gidan kaina muke. To yanzu na gama tunani zan yi riƙe mata biyu, in Allah ya yarda ina so zan ƙaro guda ɗaya. Sai munafikin Allah ya dama haka maza kuke. Shi yasa muku addu'a ku yi arziki ma hatsari ne, ƙara ku mutu cikin tsiya biyu mutane sauƙi. Tun ina ƙarama baka tashi yi mun kishiya ba sai yanzu domin cin amana. Allah ya isa. Ya ce ke kwantar da hankalinki, amarya da zan wata yarinya ce karama ba Wata babba ce, ƙarama, amma za ta aure min miji. Kishiya ba ta ƙarama, Allah ya isa. An ga ce yi haƙuri, ba yarinya ce ƙarama ba, dattijuwa ce mai hankali. Wato don tsaba cin amana sai da aka samo ta tsohuwar dakariya, ita aka kawo min. Allah ya isa. In ga ce ke kwantar da hankali ki, tana da addini, ga hijabi, ga safa hannu, ga safa kafa. Hijabin ƙarya, imani a zuciya yake. In ga ce ke kwantar da hankali ki, ko hijabi ba ta sawa. Wato sai da aka samo ta tintiniyar 'yar duniya sannan za a auro mu. Kace ke kwantar da hankalinki, 'yar uwa ta ce zan auro domin a zauna lafiya. Munafikin Allah, wato za ka auro 'yar uwarka ku haɗa kai ni bare a ci amana ta, Allah ya isa. Kwantar da hankalinki, ba 'yar uwata bace, 'yar uwarki ce zan auro dan a zauna lafiya. Wato don tsaba cin amana aka rasa wacce za a auro sai 'yar uwata ta jini a raba zumunci, Allah ya isa. Kwantar da hankalinki. Fara ce zan auro, a ce munafuka bilici ne, a ce ba fara ba ce baka ce, a ce haka zuciyarta take. An ce doguwa ce, ta ce ba ta da hankali. Ka taɓa gani dogo mai hankali? Ya ce gajera ce, ta ce lalle akwai zuciya a gidan nan, ai gajeru mata sun fi kowace zuciya. In ka ce ba kula ta ce, ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, an shiga musifa sai da Allah ya yi, muguwa kenan. In ka ce ba barbariya ce,
In ka ce babbar bayar ce, sai ta ce to a kawo ta.
Ya da raba shi, ya ce barbariya ce, za ta ce a kawo ta. Ai ba za ki a kawo ta ba da raba. A lokacin da za a rikici. Kar ka taɓa tunanin wa akwai wani dalilin da za ka kawo mata ka gamsar da ita. In ka ce malama ce, ta ce na amfanin karatu ba aiki da shi. In ka ce jahila ce, ta ce kenan mahaukaciya za a kawo mu. In ka ce ke saurara ki ji, ban ma san ta ba, abokai ne suka haɗa auren. Wato haka za a ɗauko abin a dukunkune a kawo cikin gida, Allah ya isa. Idan ka ce ke yau shekarar mu 10 wajen aikin mu ɗaya, babu abin da ban sani nata ba, a ce munafikin Allah, Allah ya tona maka asiri, abin ɓoye yau ya fito fili, yi bayani da kuke yi da ita. To wani abu da nake so ya sani shi ne, wace ce in an aure mata za ta yadda? Babu wacce za ka wata yadda.
Na'am.
Haka Allah madaukakin sarki ya yi, sai dai ni ne, sai dai ni haƙuri. Kuma ya ɗauka wai akwai malama akwai su ba malama ba. Akwai malama da ta tada mata tana musu wa'azi akan su bari a ƙara musu aure. Ku ji tsoron Allah mata, Allah ya halatta abu, kun ce ba ku yadda ba, wannan da Allah kuke faɗa, wannan faɗa ne da sunna. Ku bar maza su ɗabbaka sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Menene menene? Ta rinka caji mata suna kabbara. Sai da malama ta gama wa'azi tsaf. Cikin matan da suka zo jin wa'azi, sai wata ta taso, wata fara kyakkyawa. Kawai ta zo da gudu ta rungume malama, tana Allahu akbar, Allahu akbar. Malama ta ce sake ni, menene? Ta ce malama Allah ya miki albarka, ashe da mun yi miki mummunan zato, ashe imanin ki ya wuce nan. Ban gane imanin da ya wuce nan ba. Ta ce eh ba za ki sani ba, amma ni kishiyar ki ce. Kishiya ta kamar yaya? Ta ce mun yi aure da miji ke shekara 3, mun rasa ta yadda za mu iya gaya miki kar hankalin ke tashi. Ashe ma ke baki ɗauki abin da matsala ba, Allah ya miki albarka, yanzu kan sai mu tare gida ɗaya. Malama da ke yi ashe ta suma. Ashe malama ta suma. Aka ba shi malama sai asibiti. Sai aka daura malama jiri, da kira aka samu ta farfado. Malama tana farfadowa, duba da za ta sai ta ga matar nan ta zo ta fa asibiti tana zaune kusa da ita. Ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Matsiya ce har nan kika biyo ni. Malama ta saka ne zai za ta kara suwa. Wannan mata ta riƙe ta ce wata hankalin ki malama, wallahi ban ma san wane ne mijinki ba, ban ma taɓa ganin shi ba. Na ji kin wa'azi ne akan mata su rinka bari a musu kishiya. Na ce bari in jarraba ki. In ga wa'azin nan kai ke ma kin yi imani da wa'azin ko dai ƙarya kike wani ke ki imani da wa'azin ba. Sai ne ta zo ce yi kiri shi ke yi. Ban ma.